الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Baz, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Lahadi, wacce ta daidai da ranar 5 ga watan Rajab, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 5 ga watan 1, 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda a darasin ƙarshe mun zo ƙarshen Suratul Ankabut. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi farkon Suratul Rum. Wannan shine majalisi na farko a cikin wannan sura, Suratul Rum. Za mu tashi daga aya ta farko bayan bismillah, faɗin Allah ta'ala: alif lam mim, ghulibatir rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين. لله الأمر من قبل ومن بعد، ويومئذ يفرح المؤمنين.
يفرح المؤمنون.
ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله، ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Na'am, wannan su ne ayoyi guda bakwai na farkon wannan sura mai albarka, Suratul Rum. Ita ce sura ta 30 a cikin jerin tartibi na surorin Alkur'ani idan mutum ya faro daga Fatiha. Ana kiranta da suna Suratul Rum saboda ambaton Rumawa da ya zo a ciki. Rumawa su ne wato mutanen yankin Europe na wancan zamani, wanda sura ce makiya. Ya ce illal ayatu sabi'ata ashara fa madaniya. Ce in banda aya ta 17, ita kaɗai ce aya madaniya. Ce wa ayatuha 60, ayoyinta guda 60 ne. Ya ce nazalat ba'da al-inshiqaq, ta sauka ne bayan suratul Inshiqaq, in ji mai wannan tafsiri da muke karatu, shine Sa'ad Yusuf Mahmud Abu Aziz rahimahullahu ta'ala, da tafsiri ne na Tafsir Karim lil Usra al Muslima wal Atfal. Sannan ya ce wa alam akhil karim, cika sani ya kai dan uwana mai daraja, anna suratul Rum suratun Makkiya. Ki lalle suratul Rum sura ce Makkiya, ma'ana yar Makka ce. Idan aka ce sura Makkiya ce, ma'ana an saukar da ita ne kafin hijira, kafin a yi hijira daga Makka zuwa Madina.
Shine ake cewa sura Makkiya, wacce kuma ta sauka bayan an yi hijira ita ake cewa madaniya. Ya cewa ayatuha 60, ayoyinta guda 60 ne. Ya ce summiyat bi hadha al-ism, an kira ta da wannan suna li dhikri tilka al-haditha, saboda ambaton wancan hadisa da ta faru, addallati ala sidqil qur'an, hadisar da take nuni zuwa ga gaskiyar alqur'ani, wa annahu min indillahi ta'ala, cewa alqur'ani nan daga wajen Allah yake. Ya faɗi abu kuma abin ya faru kamar yadda alqur'ani ya bayani a inda ya ce ghulibatur rumu fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin. Ci an rinjayi Rumawa a mafi kusancin ƙasa, wanda kuma su bayan galaba da aka yi a kansu su ma za su yi galaba a cikin 'yan shekaru tsiraru, ta 'yan shekaru kaɗan wanda ba su kai shekaru ba su wuce 10 ba, ana daga shekara 3 zuwa 10 ko zuwa 9 shi aka cewa bida, mana a cikin shekarun da ba za su wuce 7 ba. Ya ce kuma waƙad ta haƙaƙa ma wa'ada bihi Allah ta'ala, kuma abin nan da Allah ta'ala ya alkawari ya tabbata. Muddan nan da alkur'ani ya faɗa ba ta wuce ba sai da kuma Rumawan suka yi galaba akan Farisawa. Ya ce to wannan hadisan da ya faru shi yasa aka kira suran da suna Suratul Rum. A Sheik Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji gansa da rahama, a cikin tafsirin Saradul Azhan ila Ma'anil Qur'an ya ce mawdu'a har ra'isi, mawdu'in ta da take karantarwa, wato mawdu'in ta da take karantarwa shine al-kashfu an al-irtibatat al-wathiqa bayna ahwalin nasi wa ahdasi dunya. Yace mawdu'in ta shine tana yaye mana irtibati, wato kulluwar alaka, alwathiqa wacce take mai ƙarfi, alaka mai ƙarfi baina ahwalin nas, tsakanin halayyar mutane, wa ahdasin duniya, da abubuwa da suke faruwa a duniya. Mana akwai alaka mai ƙarfi tsakanin ababuwa da ababe da suke abkuwa a duniya da kuma halayyar mutane. Halayyar mutane shi yake janyo wani abu ya faru a duniya, mai kyau ko mara kyau. Idan mutane suka kasance suna da halaye masu kyau, to sai abubuwa masu kyau su riƙa faruwa a duniya. Idan mutane sun kasance suna da halaye marasa kyau, sun lalata halinsu, sun dawo suna wata mu'amala mara kyau, ko sun yi riko da abubuwa na shirkoki da bid'o'i, da kuma sai munanan abubuwa su yi ta faruwa a ban ƙasa. Shine maudu'in abin da surar take so ta karantar da mu, alaƙa tsakanin abubuwan da suke faruwa a duniya da kuma halayyar mutane. Suran ta fara da bismillah kamar yadda kowace sura ta Alkur'ani ana buɗe ta da bismillah. Bismillahir rahmanir rahim. Yace alif lam mim. Malam mai tafsiri ya ce Allahu a'lamu bi muradihi. Allah shine mafi sani game da muradinsa, ma'ana me yake nufi da wa'annan harufa. Wannan shine abin da yake wajibi a wajen dukkan mutumin da ya ci karo da abin da bai sani ba. Ka ci karo da abin da baka san shi ba, baka san ma'anan shi ba, to ka fawwala ilimin, ka ce Allahu a'lamu bi muradihi. Wannan wajibi ne. Allah ya hana kutsawa cikin abin da baka da ilimi akai. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kada ka riƙa bin diddigin abin da baka da ilimi akan sa. Sannan cewa ban sani ba ko kuma Allah ne mafi sani, malamai suna kiran wannan nisful ilmi, shine rabin ilimi. Cewa ban sani ba, Allah ne mafi sani, me ake nufi da wannan? Rabin ilimi ne wannan. Sannan kuma yana daga cikin alamomi na tawazu'un malami, malamin da za a tambaye shi akan abin da bai sani ba ya ce ban sani ba, ko ya ci karo da abin da bai sani ba ya ce wannan ban san shi ba. Wannan alama ce ta tawalu'u da kaskantar da kai. Shi kuma tawazu'u duk wanda ya kasance yana da shi, to Allah zai ɗaukaka shi. Kamar da manzo Allah ya ce man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Duk wanda ya kaskantar da kai saboda Allah, to Allah zai ɗaukaka shi. Daga cikin abubuwa da Allah zai yi na ɗaukaka mai tawali'u shine ya sa mutane su yadda da shi. Domin mutane idan sun ga wannan malamin, idan muka zo muka tambaye shi abin da ya sani, zai sanar da mu. Idan muka tambaye shi abin da bai sani ba, zai ce bai sani ba. To wannan alama ce da take nuna amintaccen mutum ne, to sai su yadda da shi. Sai kaga mutane sun aminta da shi, sun yadda da shi. Saɓanin wanda shi duk abin da aka zo to yana da amsa, duk abin da aka zo da shi to yana da amsa, yana da amsa. Ko me Sai ya ba da amsa. To wannan kaga idan mutane suka tafi suka yi bincike suka gano kuskuren abin da ya faɗa, to sai su daina yarda da shi. To kaga amfanin tawali'u kenan, da kuma amfanin fawwala abin da mutum bai sani bai cewa Allahu a'lam. Shi yasa malamai da yawa na tafsiri in sun zo kan wa'annan bakaken wanda ake buɗe wa'insu surorin Alkur'ani da su, sai su ce Allahu a'lamu bi muradihi, domin haruffa ne da ba su da ma'ana, haruffa ne da ba su da ma'ana. Alif bai da wata ma'ana a larabci, lam bai da wata ma'ana, mim bai da wata ma'ana a larabci. To amma duk abin da Allah ya ajiye a Ƙur'ani mun san akwai hikimar ajiye shi, ko da ba a san ma'anansa ba, to akwai hikima. Wasu daga cikin malamai suke ta ƙoƙarin lalabo to menene hikimar. Wasu su ce duka surar da kaga an buɗe ta da wasu haruffa, to wannan haruffan su ne suka fi yawa a cikin wannan sura. In kaga sura an buɗe ta da alif lam mim, to alif lam mim din sun fi yawa. Wanda aka buɗe da nun, in ka shiga zaka ga nunin ya fi yawa a ciki. Wanda aka buɗe ta da sad, in ka shiga zaka ga sad. Amma kuma da aka bincika sai aka gano ba haka ba ne. Wasu kuma suka ce a su wato haruffan suna nuni ne zuwa ga mu'jiza ta Alkur'ani. To wannan ita ce magana kusan mafi kyau da aka faɗa. Suna nuni zuwa ga mu'jizan Alkur'ani ne, cewa wa'annan haruffan da su aka yi amfani wajen gina kalmomin Alkur'ani, kuma aka kalubalanci duka duniya in sun isa su kawo irin wannan Alkur'ani, ko da sura guda ɗaya ce. A matsayin ku na Laraba masu fasaha, ku ɗauki alif da lam da mim da sauran haruffa ku haɗa, ku ƙirƙiro ko da sura ɗaya ce irin ta Alkur'ani in kun isa. Suka kasa ƙirƙirowa. To kaga wannan ya nuna cewa Alkur'ani mu'jiza ne, abu ne saukakke daga Allah, ba maganan mutum ba ne, ba maganan manzon Allah ba ne. To wannan shine hikimar da ake buɗe wasu daga cikin surorin Alkur'ani da wa'annan harufa, wallahu a'lam. Allah ya ce wulibatir rumu, an rinjayi Rumawa, ay ghalabat farisur ruma, Farisa ta rinjayi ƙasar Rum. Anan sai aka shafe fa'ili, sai aka kawo shi mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu. Aka ce ghulibatur rum, an rinjayi Rumawa. Me yasa? Dan a nuna wulakantarwa ga su Farisawa, ma'ana ko ambatan sunansu ma ba a so ya zo a Qur'ani, kasancewarsu mushrikai masu bautar wuta, to ba a ma so a ji an kira sunansu a Qur'ani don wulakantarwa. Sai aka kore sunansu, aka gina fi'ilin lima lam yusamma fa'iluhu, aka ce an rinjayi Rumawa, ba a ce Farisawa sun rinjayi Rumawa dan kar sunansu ma ya zo. Ci an rinjayi Rumawa dan a nuna wato tozarci da wulakantarwa ga su Farisawa a matsayinsu na mushrikai masu bautar wuta, da mun kuma a sassauto da lamarin a cikin zukatan su Rumawa din, kasance wasu sun fi kusa da musulmi a lokacin, a ɗan sassauta abin a cikin zukatansu. Domin ko kai ne idan ka ce ka zo kana ba da labari ka ce yau an maruwa ne, abin ya ɗan fi sauƙi fiye da ka ce wane ya maruwa ne. Haka ne? In ka ce an maruwa ne, abin ya ɗan fi sassauci akan a zuciyar wanda shi aka mara ɗin, tunda ba ka faɗi wanda ya mare shi ba. Amma in ka faɗi ka ce wane ya maruwa ne, to ya fi ciwo. To shi yasa sai aka sake yi sunansu don abin ya zama sassauci ga su Rumawa ɗin. Aka ce ghulibatur rum, an rinjayi Rumawa fi adna al-ard, ay fi aqrabi ardi rum ila Faris. Yace a mafi kusancin ƙasa ta Rum zuwa ga Faris, shine adna al-ard, ƙasa wadda tafi kusa da su Faris ɗin, inda suka yi iyaka, ƙasar da suka tafi kusa, ƙasar Rumawa ta tafi kusa da Farisawa, a nan suka haɗu suka yi yaƙi, su Farisawan suka rinjayi Rumawa. Malai ce wahiya ardun yuqalu laha aljazira, ita wata ƙasa ce da ake kiranta Aljazira, sai dai ba jazira ta Larabawa ba, ana kiranta Aljaziratul Al'umariya, Aljaziratul Umariya, wata jazira ce ba ta Larabawa ba. Malai ce baina nahrai Dijla wal Furat, gurin yana nan tsakanin kogin nan guda biyu, kogin Dijla da kuma kogin Furat. A nan suka haɗu suka yi yaƙin, Farisawa suka samu galaba akan Rumawa. Wa hum ay ar-rum, kuma su Rumawan min ba'di ghalabihim, daga bayan wato rinjayensu, ay min wato min bayan rinjayi da aka yi a kansu, ci ay min ba'di hazimatihim min al-furs, bayan karya su da aka yi A wajen yaƙi daga Farisawa, zama Farisawa sun karya su, sun ci nasara a kansu. To bayan wannan nasarar da aka yi a kansu, sayaglibun, su ma nan gaba za su yi nasara, ai sayantasiruna alaihim, za su samu nasara akan Farisawa. A nan akwai tabbatar da ilimin gaibi ga Allah subhanahu wa ta'ala, saboda abin bai faru ba kuma Allah ya ba da labarin abin zai faru, kuma abin ya faru kamar da Allah ya faɗa. To wannan yana tabbatarwa Allah subhanahu wa ta'ala ilimi na gaibi, ilimin sanin abin da yake ɓoye, abin da bai faru ba. Ya ce kuma wannan nasarar fi bidi isinin, za su yi ta ne a wasu wato 'yan shekaru kaɗan, ai fi fataratin ma baina salasi sanawat ila tis'i sinin, a tsakankanin ɗan tazarar lokaci tsakanin shekaru 3 zuwa shekaru 9. Wannan su ake cewa bid'u sinin, wato ko kuma albid'u shine ma baina thalas ila tis', tsakanin 3 zuwa 9. Kenan daga lokacin da aka yi rinjayi, aka rinjaye su ɗin nan, to su ma za su yi rinjayi tun ta yi wa ya zama a shekara ta 3 bayan galaba da aka yi a kansu, ko ta 4, ko ta 5, ko ta 6, ko ta 7, ko ta 8, ko ta 9. Amma ba za a tsallake wa'annan shekarun ba. Su ma Rumawa sai sun yi nasara akan me? Akan Farisawa. Nan akwai tabbatar da risala ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin bayar da labarin abin da yake gaibu ne, abu ne da baya kasancewa sai ta hanyar wahayi. Manzo Allah ya faɗa tun kafin abin ya faru, suran ta sauka, kuma aka ba da labari, kuma abin ya faru kamar da manzo Allah ya faɗa. Ya nuna wa ya gaya masa? Allah ya gaya masa ta hanyar wahayi. Wannan yana tabbatar da risala ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin abin da zai ƙara maka gamsuwa cewa manzon Allah manzon Allah ne. Sannan akwai nuna halaccin yin ta'abiri da abin da zai sanya tsoro da bakin ciki a cikin zukatan makiya. Shi yasa aka faɗi wannan, aka sanar da su makiyan ga abin da zai faru don a jefa musu tsoro. Aka ba su labarin abin da zai faru da su na cin nasara da za a yi a kansu don a jefa tsoro cikin zukatansu. Sai aka ce kuma abin zai faru fi bid'i sinin. An baton bid'i sinin ɗin nan kawai don a tsorata su ne, san cewa abin ba nesa yake ba. Yawa nasarar da za a yi a kansu, su a matsayinsu na mushrikai din, nasarar ba nesa take ba, don a jefa tsoro a cikin zukatansu. To yana daga cikin hanyar da ake bi wajen yakar maki shine ambaton abin da duk zai sa shi bakin ciki da ambaton abin da zai jefa tsoro a cikin zuciyarsa. Allah ya ce lillahi al'amru min qablu wa min ba'du. Lillahi al'amru ay al'amru al-kauni, wato al'amurra gaba ɗaya na Allah ne. Na ana nufin al'amrul kauni, al'amurra na kasantuwa, abubuwa da suke faruwa na nasara da rashin nasara da sauran al'amura gaba ɗaya suna hannun Allah. Shi al'amrul ilahi yana kasuwa gida biyu, akwai alkauni, akwai ash-shar'i. Al'amrul kauni shine abubuwan da Allah yake gudanarwa, yake zartarwa, wanda yake faruwa a rayuwar mutane. A yi galaba, wani ya galaba, wata rana a yi galaba a kan shi. Abubuwan da yake faruwa na jujjuyawa dare da yini, abubuwan da yake faruwa na saukar ruwan sama da fitan tsirrai da sauran abubuwa irin wannan, kashewa, rayawa, arziktawa, talautawa, wannan al'amari ne kauni, to a hannun Allah yake. Allah shi yake gudanar da wa'annan al'amuran. Haka al'amuran shar'i, abubuwa da ya shafi shar'antawa, shar'anta ibada, shar'anta addini, shar'anta hanyar da za a bi dan a shiga aljanna, shi ma wannan a hannun Allah yake. Ba a yadda wani ya zauna ya shar'anta wani abu ba, ci a zo a bi wata hanya ga ta a shiga aljanna, in dai ba Allah ba ne ya shar'anta ta ta hanyar manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To al'amura gaba ɗaya na Allah ne, min qablu wa min ba'du, kafin a yi galabar da kuma bayan an yi galabar. Ay anna Allah ta'ala huwa sahibul amr, Allah shine ma'abucin al'amarin, min qabli al-ghalabati, kafin a yi galaba, al-ghalabi na ya rubuta, kafin a yi galaba din, wa min ba'dihi, haka kuma bayan ita galaba din. Kafin galaba al'amari yana hannun Allah, haka bayan galaba din da Ruma za su yi, al'amari yana hannun Allah. Shi yake gudanar da al'amura gwargwadon abin da wato hikimarsa take hukuntawa. Wannan yana nuna mana cewa shi Allah subhanahu wataala kamilus sultan ne wa tadbir, yana da kamala ta sultani, kamala ta iko da kuma kamala ta tadabburi. Yana jujjuya abubuwa cikin hikima. Shi yasa yanzu ya ba wa Farisawa dama sun ci galaba akan Rumawa saboda wata hikima tashi. Nan gaba kaɗan kuma zai ba wa Rumawan damar su ɗauki fansa Su ci galaba akan Farisawa, kamar yanda haka ya faru a musulunci. A yaƙin Badar ya ba wa musulmi dama, suna yan kaɗan suka yi galaba akan mushirkan Maka, amma da aka zo yaƙin Uhud kuma su mushrikan Makan zama su ne suka yi galaba. To komai da Allah subhanahu wataala ke gudanarwa zaka samu akwai hikima a ciki, ko ka gano hikimar ko baka gano ba. Lillahi al'amru min qablu wa min ba'du. Al'amura duka na Allah ne, kafin a yi galabar Rumawan su yi galaba da kuma bayan sun yi galaba. Wa yawma izin, kuma a wannan ranar da Rumawa za su yi galaba, ay yawma yaghlibu rumul furs, a ranar da Rumawa za su rinjayi Farisawa, yafrahu almu'minuna bi nasrillah, muminai za su yi farin ciki da nasarar Allah. Muminai za su yi farin ciki da nasarar Allah subhanahu wataala, nasarar da Allah ya bayar. Ay yafrahuna bi intisarir rumi alal furs, za su yi farin ciki da nasarar Rumawa akan Farisawa. Yace wa in kana jami'u kuffaran illa inna ba'da sharri ahwanu min ba'd. Yace duk da dukkan su kafirai ne, da Rumawan da Farisawan dukkan su kafirai ne, sai dai wani sashi na sharri ya fi sauƙi daga wani sashi. Wani shi ke nuna halaccin yin farin ciki idan wasu kafirai sun ci nasara akan wasu, in dai akwai maslahar musulunci a cikin wannan nasarar. Maslahar da musulunci zai samu a cikin nasarar wasu kafirai akan wasu shine watakila ya kasance wa'annan da suka yi nasara sun fi kusa da musulmi, kamar Rumawa da yake su Ahlul kitabi ne, Farisa ko Majusawa ne, sun fi kusa da mushrikai. Su kuma Rumawa sun fi kusa da musulmi saboda su suna riƙe da littafi. Akwai wannan nasarar. Sannan kuma akwai abin da za mu zo mu ambata nan gaba na alfahari da su mushrikan suka yi ta yi wa musulmi. To ƴan uwanmu Farisawa masu bautar wuta sun ci nasara akan ƴan uwanku masu riƙe da littafi, to nan gaba mu ma za mu ci nasara akan ku. To kaga idan lokacin da aka ɗauki fansa Rumawa suka yi nasara, wannan kuma zai zama farin ciki ga musulmi. Sannan kuma galabar wani kafiri akan wani kafiri, wannan cin nasara ne ga musulunci, saboda an rage mugun iri ko? An rage mugun iri wannan. Wa kazalika nuwalli ba'da adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksubun. Yana cikin nasarar da Allah yake ba musulunci, ya dora wasu azzaluman aka wasu azzaluman, wani azzalumin ya murkushe wani azzalumin. To mu musulmi mu ne muka yi nasara. A lokacin da Rumawa suka yi nasara akan Farisa, mu ne muka yi nasara, domin nasaransu akan kansu to kamar an rage mana wani abu ne na sharrinsu da sauran abubuwa irin wannan. Shi yasa aka ce musulmi za su yi nasara. Ya halatta a duk lokacin da wasu kafirai suka yi nasara akan wasu kafirai, kuma wanda suka yi nasaran ya zama sun fi alkhairi, sun fi kusa da musulmi, sun fi zaman lafiya da musulmi, sun fi sa maslaha, musulmi sun fi samun maslaha a tare da su, to ya halatta musulmi su yi farin ciki da wannan nasara. Ko gobe ne, ko yau ko gobe, babu laifi akan wannan. A inda ba yadda musulmi ya yi farin ciki ba shine idan kafiri ya yi nasara akan musulmi. Ana yaƙi tsakanin Yahudawa da Falasɗinawa, sai Yahudawa suka yi nasara akan Falasɗinawa, sai ka ji farin ciki, to wannan alama ce ta munafurci, alama ce cewa kai munafiki ne. An gane ko? Amma tsakanin Iran da mai sunanta, tsakanin Iran da Yahudawa, mai sunanta, Isra'ila. Iran da tsakanin Isra'ila da Iran, wa ya fi kusa da musulmi? Iran, yawwa. Su kaga ko ba komai dai suna cewa kansu musulmi. To mun fi son a ce su suka yi nasara akan a ce Yahudawa ne suka yi nasara. To haka za ka yi ta duba abun, waye fi kusa da musulmi? Idan shi ya nasara to sai ka yi farin ciki. Idan aka yi nasara akan shi to kana iya jin damuwa akan wannan, saboda kana ganin rashin nasararsa to nan zai shafe ka kai ma, don ta yi wata rana a tsallake shi a zo kanka. To wannan shi ne shi yasa a nan mala yake cewa saboda wani sharri ya fi wani sauƙi. Sharrin Farisawa, Rumawa ya fi sharrin Farisawa sauƙi. Yansuru man yasha'u nasrahu, Allah yana taimakon wanda ya so taimakonsa daga cikin bayinsa. Wannan ya nuna akwai nuna halaccin ambatan galabar da kafirai suka yi a kirata da suna nasara. Kafirai su yi nasara kuma ya halatta a kirata da suna nasara, a kira wannan da suna nasara. Da Allah ya ce bi nasrillahi ko yansuru man yasha, sai ya kira abin da Rumawa suka yi na samun nasara akan Farisawa, sai Allah ya kira shi da suna nasararsa ce, don komai a hannunsa yake ko lillahi al'amru min qablu wa min ba'd, duk al'amura suna hannun Allah. To shi ma ana kiransa da suna nasara saboda ita nasara din nau'i biyu ce. Akwai nasara wadda take mutlaka, wadda take da'ima, nasara dawwamammiya. To irin wannan nasarar tana kasancewa ne kadai ga wanda ya taimaki addinin Allah. La yansuranna Allahu man yansuruhu, Allah zai taimaki wanda ya taimake shi. To wannan ana nufin nasara mutlaka wadda take da'ima, dawwamammiyar nasara. Amma nasara, akwai nasara wadda take arida, wadda take bijirwa ta yi mu'akkata, ɗan lokaci ne gare ta, ba ta dindindin bace ba. To wannan tana kasancewa ga wanda ya taimaki addinin Allah. Wani lokacin sai Allah ya bashi nasara ta ɗan lokaci, wani lokacin ya bashi nasara ta dindindin. Kuma tana kasancewa ga wanda bai taimaki addinin Allah ba, baya ma tare da addinin Allah, amma sai Allah ya bashi nasara ta ɗan lokaci. To in Allah ya bashi irin wannan nasarar, akwai istidraji a ciki. Ana bashi nasarar ne saboda istidraji. Da haka nasarar da Rumawa suka samu akan Farisawa sunanta nasara, amma ba nasara bace dawwamammiya. An gane, ba nasara bace wadda suke dawwamammiya. Shi yasa bayan ɗan lokaci kaɗan su ma Rumawa musulmi suka zo suka yi nasara a kansu. An fahimta? Bayan wani lokaci kaɗan musulmi suka je suka yi nasara akan Rumawa, suka yi nasara akan Farisawa. To kaga wannan ita ce cikakkiyar nasara, wannan ita ce cikakkiyar nasara wadda take da'ima. To a nan ana nuna cewa ashe samun galaba ba shi yake nuna gaskiyar wanda ya samu galabar ba. Dan ka samu galaba ba shi yake nuna kai kake da gaskiya ba. Mun gane wannan? Zaba ga Rumawa sun samu galaba, amma baya nuna cewa akan gaskiya suke. Shi samun galaba baya nuna wanda ya samu galabar akan gaskiya yake, sai in yana tare da gaskiyar. Zaka ana iya bashi nasara mu'akkata ta ɗan lokaci, amma dai wal aqibatu lil muttaqin wal aqibatu lit taqwa. Musulmai su ne suke da aqiba wadda take mai kyau ta dindindin. Amma Allah cikin ikonsa da maslahar da abin nan da hikimarsa yakan bayar da nasara ga kafirai a wasu lokuta saboda wata hikima da ya bar wa kansa sani. Yace yansuru man yasha'u, Allah yana taimakon wanda ya so. Wa huwa al-azizu, kuma shi Allah shine mabuwayi, ai al-muntaqimu min a'da'ihi, shine wanda yake yin azabar ramuwa ga makiyansa saboda kafircinsu. Ar-rahim, kuma mai jinƙai ne bi ahli ta'atihi wa awliyaihi, Allah mai jinƙai ne game da ma'abuta da'a gare shi da kuma masoyansa, waliyansa. Allah subhanahu wa ta'ala yana jikansu, ya musu rahama, ya musu sakayya da gidan aljanna. Malam mai tafsiri ya ce wa khulasatu ma hadatha, takaitaccen bayani akan abin da ya faru. Yace annal fursa war rum kanata fi dhalika alwaqt min aqwa duwal alam. Yace Farisawa da Rumawa sun kasance su biyun a wancan lokaci min aqwa duwal alam, su ne mafi ƙarfin dauloli na duniya a lokacin. Su ne daula guda biyu mafi ƙarfi, Farisa da Rum. Kamar yanzu a ce America da Rasha misali, to haka su ma suke a da. Su ne dauloli mafi ƙarfi, Farisa da Rum. Wa kana bainahuma sira'un wa qital, kuma ya kasance tsakaninsu akwai fada, akwai yaƙi, wanda wannan al'ada ce sananniya. In dai har aka samu masu ƙarfi guda biyu, to ba sa jituwa a guri ɗaya. Shi yasa yana daga cikin abin da Allah ya kafa wa mushrikai dalili da shi, shine cewa inda akwai wani Allah tare da Allah a cikin sammai, to da kowane Allah ya tafi da abin da ya halitta. Ya ta jayayya ce wannan nawa ne, wannan nawa ne, su ta jayayya suna faɗa da junansu. Wataƙila ma a ɓarke saman, a ce sai an sa iyaka sama nan a ɓarke, ce nan ta Allahn gabas ce, wannan ta Allahn yamma, ko wani abu irin wannan. Amma ka taɓa jin irin wannan rigimar ba, saboda Allah ɗaya ne. To ƙa'ida ne an samu masu ƙarfi biyu to ba a jituwa tun da kuma har yanzu. Shi yasa a yau kake ganin su Amerika da Rasha ba sa jituwa, saboda su suke da ƙarfi. To haka wancan lokaci. Mala yake cewa akwai yaƙi tsakaninsu. Wa kana ahlu Farisa ya'buduna an-nar, kuma ya kasance 'yan Farisa, mutanen Farisa, wuta suke bautawa. Wa kanat ar-rumu ahlal kitab, su kuma Rumawa Ahlul kitabi ne, suna riƙe da littattafai, Injila, at-Taura. Fa kana al-muslimuna yuhibbuna zuhur ar-rum Alal furs, sai kasance musulmai su sun fi son Rumawa su samu nasara akan Farisawa. Wa kana ahlu Makka yuhibbuna zuhur al-furs ala Rum, su kuma mutanen Makka sun fi son Farisawa su samu nasara akan Rumawa, saboda Ahlul kitabi sun fi kusa da musulmi, tunda su ma musulmi suna riƙe da littafi. Su kuma wato Farisawa sun fi kusa da mushrikan Makka, saboda su mushrikan Makka masu bautar gunki ne, ba su yadda da littafi ba, su ma kuma Farisawa haka. Yace falamman tasara al-fursu ala Rum, a yayin da Farisawa suka samu nasara akan Rumawa fi awwal al-amr, a farkon lamari, to fariha kufaru Makka, sai kafiran Makka suka yi ta farin ciki, suka yi ta murna. Wa hazana al-muslimun, su kuma musulmai sai suka shiga damuwa. Fa akhbarahum Allah ta'ala, sai Allah ya ba su labari. Wa wa'adahum anna ar-ruma sataghlibu al-fursa fi bid'i sinin. To sai Allah ya musu alkawari cewa su ma Rumawa za su rinjayi Farisawa a cikin 'yan shekaru kaɗan. Yace wa qad tamma ma wa'ada bihi Allah, kuma tabbas abin nan da Allah ya alkawari sai da ya tabbata, sai da ya cika. Wasu daga cikin malamai kamar Ibn al-Qayyim ya ce nasarar Rumawa ta faru akan Farisawa ta faru a shekarar da aka yi yaƙin Khaibar, shekarar yaƙin Khaibar, kamar yadda ya kawo a cikin Alfurusiya. Amma Ibn Kasir a cikin tafsirinsa yake cewa nasarar ta faru ne a ranar da su ma musulmin suka ci nasara a Badar. Radda musulmi suka ci nasara a Badar, ran nan su ma Rumawa suka ci nasara akan Farisawa. Ya zamo Jibril shi ya zo wa manzon Allah da bushara da cewa su ma Rumawa sun yi nasara, sun yi nasara akan Farisawa, kamar yadda musulmi suka yi nasara akan kafiran Makka. Wasu kuma daga cikin malamai suka tafi akan abin ya faru ne a shekaran da aka yi yaƙin Khaibar. Hadisi ya tabbata wanda yake nuni zuwa ga abin da malamin tafsiri ya faɗa a nan, hadisin Niyar bin Mukram al-Aslami radiyallahu an, yake cewa lamma nazalat alif lam mim ghulibat ar-rum fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Kenan ayoyi daga aya ta farko zuwa ta uku a suratul Rum. Yace fa kanat Farisu yawma nazalat hazihi al-aya qahirina lir-rum. Farisawa sai kasance lokacin da wannan ayar ta sauka su suke da galaba akan Rumawa. Wa kana al-muslimuna yuhibbuna zuhur ar-rum alayhi, musulmai su kuma suna son Rumawa su samu nasara, li'annahum wa iyyahum ahlu kitabin, saboda su suna riƙe da littafi, da musulmi da Rumawa. Wa fi zalika qawluhu ta'ala, a cikin wannan ne aka samu faɗin Allah, wa yawma idhin yafrahu al-mu'minuna bi nasrillahi yansuru man yasha'u wa huwa al-azizur rahim. Yace fa kanat Quraish, su kuma Qurayshawa sun kasance tuhibbu zuhura Faris, su sun fi son Farisawa su yi galaba, li'annahum wa iyyahum laysu bi ahli kitabin, saboda da su da Farisawa ba Ahlul kitabi ba ne, wala imanin bi ba'sin, kuma ba su yi imani da tashin kiyama ba. Falamma anzalallahu ta'ala al-ayata, lokacin da aya ta sauka wannan cewa Rumawa su ma ai za su yi galaba, Allah ya saukar da gulibatur rumu fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuna fi bid'i sinin. Kharaja Abu Bakr as-Siddiq yasihu fi nawahi Makka. Abu Bakr as-Siddiq sai ya fito yana daga murya yana karanta wa'annan ayoyin a cikin garin Makka. Qala nasun min Quraish li Abi Bakar, sai wasu daga cikin Quraishawa suka ce wa Abu Bakar, fa zalika bainana wa bainakum, ta wannan tsakaninmu da ku ne, za a masahibuka, ma'ana mu sa wannan ya zama wani gasa tsakaninmu da ku. Za'ama sahibuka anna ar-ruma sataghlibu Farisa fi bid'i sinin. Yace wato mutuminka ya riya cewa Rumawa za su yi galaba akan Farisawa a cikin 'yan shekaru kaɗan. Afala nurahinuka ala dhalik, suka ce Abubakar, shin ba za mu sa tukuici tsakanin mu da kai akan wannan ba? Mu sa kuɗi, mu sa tukuici, idan shekarun suka wuce Farisa ba ta yi abin, Ruma ba su yi nasara ba, mun cinye ka. Idan kuma ya zamo an sun yi nasarar, to ka kuma ka cinye tukuicin da muka dora. Qala bala, Abubakar ce na yarda. Sai ce wa zalika qabla tahrimir rihan, Wannan ya faru kafin a haramta ar-rihan, shi da sa tukuici irin wannan. Za mu zo mu yi magana akan wannan gabar. Fartahana Abubakar wal mushrikun wa tawada'u ar-rihan. Zaka Abubakar da mushrikai suka sa tukuici, kowa ya sa nashi, in kai ka ci ga kai zaka ɗauke, in kai ka ci kai zaka ɗauke wannan. Wa qalu li Abi Bakar, suka ce wa Abubakar, kam taj'alu al-bid'u as-salasu sinin ila tis'i sinin, shekara nawa zaka sanya mana? Albidu dai mun san shekara 3 ne zuwa shekara 9, kai nawa ka ɗiba mana? Fasam bainana wa bainaka, faɗa mana shekara nawa ka ɗiba, ka sa mana shekara nawa ka ɗiba, wasatan tantahi ilai, wato shekara wadda take wato za mu tike zuwa gare shi. In an kai wannan shekarun ba a yi nasara ba, wato mu muka ci, Farisa ba ta yi nasara ba, abin nan Rumawa ba su yi nasara akan Farisa ba, to mun cinye ka. In kuma an kai wa'annan kafin wannan shekarun Rumawa sun yi nasara, to ka cinye mu. Qala, sai ya ce fasammu wannan fasammu bainahum sitta sinin, sai suka sa wa kansu shekara 6, shekara 6. Qala, sai ya ce famadati sittu sinin qabla an yazharu, sai shekaru shidan suka wuce ba a yi nasarar ba. Fa akhadha al-mushrikuna rahna Abubakar, mushrikai sai suka ɗauke tukuicin da suka sawa Abubakar, yanzu sun cinye Abubakar ko. Yace falamma dakhalat as-sanatu sabi'a, lokacin da shekara ta bakwai ta shigo, zaharatur rumu ala Faris, sai Rumawa suka yi nasara akan Farisawa. Fa'aba al-muslimuna ala Abi Bakar tasmiyata sitti sinin, sai musulmai suka aibata wa Abubakar akan iyakance shekara shidan da yayi. Li'anna Allah ta'ala qala fi bid'i sinin, saboda Allah ya ce fi bid'i sinin, ya ce wa aslama inda zalika nasun kasirun, mutane da yawa suka musulunta a lokacin. A wata ruwaya, wato Abubakar ya nemi su ƙara masa shekara 2, a ƙara masa shekara 2 sai ya ƙara tukwici. Sai suka yi rashin sa'a suka ce sun yarda su mushrikan. Sai ya ƙara shekara, maza Allah ya ce ba shawara, je ka ƙara masa shekara 2. Da ya je ce to yanzu na yadda kun cinye ni, amma ku ƙara mun shekara 2 kawai kacal, ni kuma zan ƙara tukwicin, kuma ku ƙara. Suka ce sun yadda. Sai aka ƙara tukwici, aka ƙara shekara 2. To kaga anan ne suka yi ganganci. Kahin shekara 2 shikenan kuma Rumawa sun yi nasara, sai na Abubakar sai cinye tukwicinsu. To maganar da shi mai ruwayar hadisin ya faɗa a can da yake cewa wa kana zalika, ya ce wa zalika qabla tahrimir rihan, Ibn al-Qayyim ya kalubalanci wannan magana a cikin al-Furusiyya. Yace qawluhu, fadarsa da ya ce wa zalika qabla tahrimir rihan, ya ce wannan ya faru kafin a haramta rihan. Yace min kalami ba'd ruwat, wannan yana daga maganar wasu daga cikin marwaita, laysa min kalami Abubakar, baya daga cikin maganar Abubakar, wala min kalamin Nabi sallallahu alaihi wasallam, baya daga cikin maganar manzon Allah. Yana cikin al-Furusiyya shafi na 95. Ibn Qayyim ya ce wa qad ikhtalafa ahlul ilmi fi ahkam al-hadisi wa naskhihi ala qawlaini. Malamai sai suka yi saɓani game da hukunce hukuncen hadisin, an shafe shi ko hukuncin sa yana nan yana aiki, suka yi magana biyu. Fadda'at ta'ifatun naskhahu bi nahyi an-nabi sallallahu alaihi wasallam anil gharad wal qimar. Wasu daga cikin wata tawaga daga cikin malamai suka yi da'awar naskhu din hadisin cewa an shafe hukuncinsa. Wa annahu, wasu suka ce abin nan bi nahyin nabi sallallahu alaihi wasallam anil gharari wal qimar, saboda annabi ya hana bai'ul gharar kuma ya hana qimar, wato shine caca. Wa ila hadha al qawl dhahaba ashabu Malik, zuwa ga wannan almajiran Malik suka tafi, wa Shafi'i wa Ahmad. Wa da'a ta'ifatun, wata tawaga kuma ta malamai suka tafi annahu muhkamun ghairu mansukh, hadisin yana nan yana aiki ba shafe shi ba. Wa annahu laysa ma'a mudda'i naskhihi hujjatun yata'ayyanu al-masiru ilaiha. Duk wanda ya da'awar wannan hadisin an shafe shi baya da wata hujja da za a tafi a kanta. Ya kawo dalilai masu tsawo, sannan can zuwa ƙarshe ya ce wa ila hadha dhahaba ashabu Abi Hanifa, zuwa ga cewa hadisin yana ne yana aiki almajiran Abu Hanifa suka tafi, wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyya da kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyya. Bayanin sa yana nan a cikin Al-Furusiya shafi na 96. Don haka dai hukuncin ar-rihan yana nan. Shi rihan iri biyu ne. Akwai sa tukuici akan gudun dawaki, sukan dawakai, in za a yi sukan dawaki ko kuma sukan raƙuma ko kuma gasar harbi, Harbi da kibiya ko da bindiga ko da wani abin harbi irin na yaƙi, a yi gasa a sa kuɗi. Malamai sun tafi akan cewa ya halatta wajen sa tukuici. Wasu daga cikin malamai sun tafi akan ya halatta in an sa, in wani ne ya sa kuɗin daban, in wani ne can daban, kamar wani ya sa kuɗi ku kuma ku yi gasar. In kuma ku ne za ku sa kuɗin tsakankaninku, to sai an samu almuhallil na uku wanda zai shiga shi bai sa kuɗi ba, dan a bambanta da caca. Kun gane? Kenan kai ka sa jika 100, wannan ya sa jika 100, za ku yi gudu da waki ko za ku yi gasar harbi ko gasar gudun raƙuma. To sai a sa na uku shiga cikin ku, shi bai sa ko dala ba. Suka ce dan a bambanta da caca. Amma shi ma dai wannan babu wani dalili, ba a samu wani dalili. Akwai hadisin da ya zo da maganar muhallil amma bai inganta ba. An gane ko? Da haka magana mafi ƙarfi ya halatta a yi ko da babu muhallil, in dai sukan dawaki ne ko na raƙuma ko na koyan harbi, wanda kuma an yi shi bisa tsarin da bai saba ma shari'a ba. Kun san ana iya zuwa a sa masa wasu abubuwa kuma da ya saba ma shari'a, shine a zo maza da mata, ko a zo a yi ta kaɗe-kaɗe, ko a zo a yi to wannan sai ya lalata shi. Amma a yi shi ba tare da wani abu da ya saba ma shari'a ba, ku sa dawakai su yi gudu, kai ka sa jika 100, wannan ya sa jika 100, ya halatta ko babu muhallil. In ka je Alfurusiya zaka ga magana mai kyau da Ibn al-Qayyim yayi akan wannan. Haka Ibn Taymiyyah yayi magana mai tsawo akan wannan. Haka gudun raƙuma, haka gasar harbi. A cikin littafin Alfurusiya din Ibn al-Qayyim kuma ya shigo da maganar musabaka. Yace tunda abu ne na neman musulunci ya samu ɗaukaka, ya samu nasara, an gane, to dan an yi gasa na karatun Alkur'ani babu laifi. Yace kai a yi gasa ma na fiqihu, ko a yi gasa na me, na wani abu na tafsiri, ko wani abu wanda zai sa wa ɗalibai abin nan kishi da shauƙi da kuma ƙoƙarin hardace abubuwa da yawa na ilimi. Ya ce ba laifi a sa kuma tukuici, a zo a yi wannan, a sa yara su yi musabaka ta karatun Ƙur'ani, ko yara matasa ɗaliban ilimi su yi, ko kuma akan abin da shafi wani bahasi na ilimi, ko a fannin fiƙihu ko fannin sira ko fannin tafsiri ko wani abu irin wannan, a sa tukuici. Ce babu laifi a yi wannan abin da ya shafi musabaka. Ya yi magana mai kyau a cikin littafin Alfurusiya. Kenan musabaka abu ne da wanda yake malaman su yi magana a kansa shekaru kusan ɗaruruwa da suka gabata, maganar musabaka ta ilimi da duk yana daga cikin jihadi, yana daga cikin abubuwa na jihadi. Hujjar su, babbar hujjar su wannan abu, wannan ingancin wannan hadisin, hadisi ne ingantacce. Sannan kuma gashi abin nan wanda suka ce an shafe shi ba su da dalili. Hadisi yana nan yana aiki. Me yasa aka yi da wannan tukuci? Manzo Allah ya tabbatar wa Abubakar wannan tukucin da yasa, saboda wani abu ne na me, na nuna gaskiyar musulunci, wani abu ne da ake so a fito da addinin musuluncin nan gaskiya ne. Shi yasa da abin da aka faɗa ɗin ya tabbata, mutane da yawa suka musulunta. Mutane ya sa mutane da yawa sun musulunta a lokacin da Rum suka yi nasara akan Farisa, saboda gashi Qur'ani ya faɗi abu kuma gashi ya zo ya tabbata. Wadda ta fahimta. To duk abin da zai ƙara ba musulunci irin wannan kimar da darajar da ɗaukakar, ba laifi dan an sa rahan, an sa rihan, abin nan tukuci a kansa. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Anan malamin tafsiri ya ce qala al-Baydawi, malam Baydawi ya ce wal ayatu min dalailin nubuwa. Wannan ayar tana daga cikin dalilai da suke nuna gaskiyar annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, li'annaha ikhbarun bil ghaibi, saboda baya da labari ne game da abin da yake gaibu ne. An ba da labarin wani abu na gaibi kuma gashi ya tabbata. To kaga wannan yana tabbatar da annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa'adallah, ce alkawari ne na Allah, la yukhlifu Allah wa'adahu, Allah baya saba alkawarinsa. Nan da ya ce wa'adallah, ma'ana galaba da Rumawa za su yi akan Farisawa har muminai su yi farin ciki a wannan rana, alkawari ne na Allah. Galaba da Rumawa za su yi akan Farisawa, muminai su cika da farin ciki a wannan rana. To wannan labari ne da yake kunshe da alkawari daga Allah. La yukhlifu Allahu wa'dahu, shi kuma Allah baya saba alkawarinsa. Li'anna kalamahu ta'ala sidqun, saboda maganan Allah gaskiya ne, Allah baya saba alkawari. Walakin aksar nasi la ya'lamun, sai dai yawa yawan mutane ba sa sani. Wa humul kuffaru, wanda su ne kafirai, wa hum aksar fi kulli zaman, wanda kafirai su suka fi yawa a kowane zamani. A kowane zamani kafirai su suka fi yawa.
To yawa yawan mutane wanda su ne kafirai da ire-irensu, la ya'lamuna, ba sa sanin ma yastahiqqu Allah ta'ala min sifatil kamal, ba sa sanin abin da Allah yake cancanta na sifofi na kamala, irin sifa ta cika alkawari, irin sifa ta rashin saba alkawari, irin sifa ta kudura da cikakken iko da sauransu. Ba sa sanin irin wannan. Yawa yawan mutane ba sa sanin irin wannan. Ya'lamuna ai aksaran nas, ya ce abin da suke sani, mala ya ce ana nufin yawan mutanen, yawa yawan mutane abin da kawai suka sani zahiran min alhayatid dunya, zahiri daga rayuwar duniya, abin da yake bayyane na daga rayuwar duniya, wannan shine abin da suke sani. Mai littafin al-Kashshaf, wanda shine Zamakhshari, ya ce faɗin Allah da ya ce ya alamuna zahiran badalan ko badalan min qawlihi walakinna aktsaran nasi la ya'lamun. Yace faɗin Allah ta'ala da ya ce ya alamuna zahiran min alhayatid dunya, abin da suka sani shine zahirin rayuwar duniya, a maimakon sai Allah ya kawo shi badalin walakinna aktsaran nasi la ya'lamun. Ku kiyaye, da ya ce walakinna aktsaran nasi la ya'lamun, ya kore musu me? Ilimi. Haka ne? Ta yawan mutane ba su da ilimi, sai kuma ya ce ya alamuna, sai kuma ya tabbatar musu da ilimi a aya ta gaba. An fahimci wannan? Sai ya zama wannan ya alamuna din badal ne daga la ya alamuna din can, wato an musanya shi da wancan la ya alamuna din. Me hikimar da ta sa Allah ya haka? Yace liyu'allimuka annahu la farqa baina adami al-ilmi alladhi huwa al-jahlu wa baina wujud al-ilmi alladhi la yatajawazu ad-dunya. Dan a nuna babu bambanci tsakanin rishin sani wanda shine jahilci da kuma sanin da ya takaita a duniya kadai bai tsallaka lahira ba, ba su da bambanci. Gane wannan? Ba bambanci. Ma'ana da wanda bai sani ba shi makaɗib ne, da kuma wanda ya sani amma saninsa iya na duniya ne, ba su da bambanci. Saboda a can an kore ilimi, an ce walakin na aksarhum la ya'lamu, yawa yawan su ba su da ilimi, sai aka ce ya'lamuna, dana da ilimin nasu da babu duka ɗaya, saboda ilimi ne zahiran min alhayatid duniya, ilimi ne na zahirin rayuwar duniya. Shi duk ilimin da yake kawai ya takaita ne a duniya kadai, bai ba da wata fa'ida ta lahira ba. Kenan ko ilimin boko ne, iya amfani da shi wajen samun lahira, ko ilimin boko ne iya amfani da shi, ko ilimin menene iya amfani da shi ka taimaki musulunci, ka taimaki musulmi, shine zai sa ya zama ilimi. In ilimin likitanci ne, iya amfani da shi wajen taimakon musulmi da musulunci. In ma ilimin kere-kere ne, ilimin injiniyanci ne, ilimin menene, iya amfani da shi ya taimaki musulmi da musulunci. Wannan zai sa ya tsallaka lahira, sai ya zama ilimi. Amma ilimin da iyakacin amfanin duniya ya tsaya, bai ba da wata natija a lahira ba, da shi da babu duka ɗaya. Ina fatan fahimta. To kaga wannan abin nan hikima ce ta Ubangiji ana. A Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, a tafsirin Saraddul Azhan ila Ma'anil Qur'an ya ce faɗin Allah da ya ce zahiran min alhayatid dunya, ya ce wannan yufidu anna lid-dunya zahiran wa batinan. Wannan yana fa'idantar da cewa ashe duniya tana da zahiri, tana da baɗini. Duniya tana da zahiri da baɗini. Ce zahiruha, zahirinta, ma ya'rifuhu al-juhalu, abin da jahilai suka sani, min at-tamattu'i bi zukhrufiha, na jin daɗi da kyalekyalanta, wa tana'umi bi maladhiha, da kuma ni'imtuwa da jin daɗinta. Zahirin duniya shine abin da jahilai suka sani na jin daɗi da kyalekyalen duniya da kuma ni'imtuwa da abubuwan jin daɗin duniya. To wannan shine zahirin duniya, amma tana da baɗini. Yace wa batinuha wa haqiqatuha, baɗininta da haƙiƙaninta, annaha majazun ila al-akhirah. Ita duniya ita ce ake hawa a tsallaka lahira, kamar jirgin ruwa ne da zaka hau ya tsallaka da kai gaba. Yadda ka san wannan jirgin ruwan da zaka hau ya tsallaka da kai teku, to wannan shine misalin duniya. Majazun ce ila al-akhirah, yatazawwadu min hal aqilul alim. Da haka mai hankali mai ilimi shi ke tsaya nemi guzuri don ya hau wannan jirgin ruwan ya haye. Ai in zaka hau sai ka biya, in zaka hau jirgin ruwa ya tsallaka da kai sai ka, to zaka tsaya ka nemi guzuri a wannan duniyar. To ya ce to mai hankali mai ilimi shi ke yin wannan, shi ke tsayawa ya tazawwadu min hal aqilul alimu bit ta'ati wal a'mali salihah, sai ya nemi guzuri ta hanyar ayyukan da'a Da ayyuka nagari, sai ya ayyukan kirki, ya yi ayyukan da'a. To wannan abin sai ya zamo zai zane masa guzuri da zai tsallake wannan jirgin ruwa. Wani mai hikima yake cewa: inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Yace duniya, wato Allah subhanahu wataala yana da wasu bayi masu kaifin hankali. Inna lillahi ibadan futana, Allah yana da wasu bayi masu kaifin hankali da basira, masu wayo. Tallaqu duniya, da suka saki duniya, suka yi mata saki uku. Wa khaful fitana, suka ji tsoron fitintunu. Nazaru fiha, sun yi nazari game da lamarin duniyar nan, suka tsaya suka yi karatun tanatsu, suka yi wa kansu qiyamul laili da nahari game da al'amarin duniya. Falamma alimu annaha laysat lihayyin watana, a yayin da suka san cewa ita ba gurin zama bace ga rayayye. Walau kanat ad-dunya tadumu liwahidin lakana rasulullahi hayyun wa baqiya, lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Inda a ce duniya za ta dawwama ga wani, da manzo Allah yana nan raye. Tunda kaga ya barta, to kowa sai ya barta. Yace to da suka yi nazari suka gano ba gurin zama bace ga rayayye, ja'aluha lujjatan, sai suka mayar da ita kamar wani kududdufi, wani gulbi da mutum zai fada ya nitse ya hallaka. Wattakhazu salihal a'mali fiha sufana, sai suka riki kyawawan ayyuka a duniya ya zama su ne jiragen ruwa da za su tsallaka da su. To wannan shine abin da Abubakar Gumi ya ja hankalinmu game da al'amarin duniya. Kar mu rudu da zahiranta, mu yi ƙoƙari mu yi tunani game da baɗininta. Tana da baɗini. Baɗinin shine abin da yake ɓuya ga jahilai, malamai kaɗai suke hango shi, masu hankali kaɗai suke hango shi, su gane cewa mun zo cin kasuwa ne, mun zo neman guzuri ne, ba wai mun zo zama ba ne. Sai su yi ƙoƙari su nemi guzuri da za su koma da shi lahira. Allah ya ba mu guzurin zuwa lahira. Malam ya ci gaba anan ya ce ya'ani amara ma'ashihim, da ce ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya, abinda suka sani kawai shine zahirin rayuwar duniya. Yace ya'ani yana nufin amara ma'ashihim, al'amarin rayuwarsu kawai, wa duniyahum, da duniyarsu kawai suka sani. Mata yazra'una, yaushe za su yi shuka, wa mata yahsudun, yaushe za su girbe, wa kaifa yaghrisuna, yaya za su dasa itatuwa, wa kaifa yabnun, yaya za su gina manya manyan gine-gine. Wannan kawai shine tunaninsu, iya tunaninsu nan ya tsaya. Abinda ma suka sani zahiran ne la batinan, zahiraha kawai suka sani, amma ba su san baɗininta ba. Sannan zahirin ma ba komai bane suka sani, baɗinin duniya ba wani abu da suka sani na baɗininta, zahirin kawai suka sani. Sannan zahirin ma ba komai suka sani ba. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila, akwai zawahir da yawa da ba su san su ba. Wannan yana nuna takaituwar ilimin dan adam game da al'amurra na duniya. Ilimin dan adam game da duniya takaitacce ne, ba abin da ya sani. Wato fala yumkinu al-ihata bi ilmin duniya, baiwa ga dan adam ya kewaye ilimin duniya da sani. Shi yasa kake ganin kullun ƙara gano wasu sababbin abubuwa ake yi, har duniya ta tashi kuma bamu gama sanin ta ba, har duniya ta tashi bamu gama sanin zahirin ta ba. Zahirin duniyar ma ba komai dan adam ya sani ba. Shi yasa kullun bincike ake yi, daɗa gano wasu abubuwa kuma ake ƙara yi, don a nuna maka cewa duniyar zahirin ta kawai aka sani, zahirin ma ba duka ba. Amma su kafirai ba su san komai na baɗininta ba. Mun gane wannan. Sannan ya ce ya alamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun, kuma su game da lahira su gafalallu ne. Ay wa hum ghafiluna fi umurid din, su gafalallu ne game da al'amura na addini. Juhalun fi amri al-akhirah, jahilai ne game da al'amari na lahira. Yace kama qala al-Hasan al-Basri, kama qala al-Hasan al-Basri, kama da al-Hasan al-Basri ya faɗa yake cewa wallahi la yablughu min ahadihim bidunyahu annahu yuqallibu ad-dirhama ala zufrihi fayukhbiruka biwaznihi wama yuhsinu an yusalli. Al-Hasan al-Basri yace na rantse da Allah, matakin sanin duniyarsu ya kai ɗayansu, wato matakin iliminsa game da duniyarsa har ya kai zai ɗauki dirhami ya ɗora shi akan ɗan farcensa haka kawai, ɗan farcensa ya ɗauki dirhami sai ya ɗora akan farcensa, sai ya gaya maka garam nawa ne. Saboda sanin duniya, tsabar maita na sanin duniya, dirhami kawai zai ɗauka, da ka kawo dirhami zai ɗora shi akan farcen shi haka, ce wannan garam kaza ne, ana aunawa kuma ba ƙari ba ragi.
Saboda kai makura wajen sanin duniya da sanin kuɗi da sauransu, da maita wajen sanin kuɗi. Ya ce amma kuma wa ma yuhsinu an yusalli, shi wannan da ya haka in an zo sallah bai iya sallah ba. Wannan da ya ɗora dirhami a yatsansa ya ce maka garam kaza ne, to in an zo kuma sallah zaka ga bai iya sallah ba, ba ruku'in kirki, ba sujadan kirki, ba komai. Duniya an sani, amma dai ba abin da aka sani na lahira. Wa hum anil akhirati hum ghafilun, su game da lahira ya ce su rabkananu ne, ai anil ilmi biha wal amali laha, su game da ilimi da duniya da kuma aiki domin ta, wacce wannan su abin nan game da ilimin lahira, game da ilimi na lahira da kuma aiki domin lahira, hum ghafilun, wa'annan su rabkananu ne. Yace wa min albaliyati an tara laka sahiban fi surati ar-rajul as-sami' al-mubsiri fatinun bi kulli musibatin fi malihi wa idha yusabu bi dinihi lam yash'uri. Yake cewa min albaliya, yana daga cikin bala'i wanda yake bala'i, an tara laka sahiban, kaga kana da wani aboki, fi suratul rajuli, in ka gan shi zaka gan shi a sura ta mutum, as-sami'il mubsiri, mutum mai ji mai basira, in ka gan shi sai ka ɗauka cewa mutum ne mai basira. Yace amma, ya ce kuma fatinun bi kulli musibatin fi malihi, ya ce mai fadakuwa ne game da kowace irin musiba da za ta shafi dukiyarsa. Duk wani abu da wata musiba da zai shafi dukiyarsa yana faɗakuwa da wannan, ya kasa ya tsare, an ɗauki matakai, wani har an yi assurance, an yi kaza, duk wani abin da zai taɓa dukiyarsa duk ya kasa ya tsare. Yana da faɗakuwa da duk wata musiba da ta shafi dukiyarsa. In wani abu ya shafi dukiyarsa na asara, ya ta baƙin ciki, ta damuwa, ya kasa bacci, wani ma sai an kai shi likita saboda an ce wani mota ta yi hatsari ta ƙone ko kaza. Amma wa iza yusabu bi dinihi lam yash'uri, amma idan wata musiba ta same shi a addininsa ko a jikinsa, idan wata musiba ta same shi a addininsa ko a jikinsa bayan shi, musiba kuma ta addini ita ce musiba mafi tsanani wadda manzo Allah yake neman tsari, wala taj'al musibatana fi dinina, ya Allah kada ka sanya musiban mu ta zamo a cikin addinin mu. To shi kowace irin musiba ce za ta shafe shi a cikin addininsa, ba abin da ya dame shi, ya rasa sallah bai dame shi ba, ba ya da ilimin sallar kanta bai dame shi ba. Duk wata musiba da za ta abko a ce musulmi an ci nasara akan su wuri kaza, an cutar da su wuri kaza, musulunci ya samu koma baya guri kaza, an zagi manzan Allah guri kaza, ana shirka wuri kaza, ba abin da ya dame shi. Wannan ana zargin mutanen da suke yin takalubi game da ilmummuka na duniya amma su gafala game da ilimin lahira. Wannan zargi ne ake yi ga masu takalubi, kamar yadda rayuwar mu take yau. Ya ce yau lokacin rantare ya yi, ‘ya'ya kowanne wani jika 300 za a biya masa ya tafi lakwal, wani jika 120 za a biya masa, wani zai shiga jardin damfan, ba abin da ake koya wurin jardin kenan sai rawa da tsalle-tsalle, amma ya yadda ya ba da jika 80 da goma yaran sai ya je jardin. Amma nan makaranta fa ‘ya'ya guda bakwai ya yi wata 3 bai biya musu kuɗin makaranta ba, jika jika ya kasa biya. Amma kuɗin lakwal ya yadda ya biya ko nawa ne, amma makarantar yaransa ba ya kasa biya. An ce a ɗinka teni ya kasa ɗinkawa, an ce a kawo kuɗin littattafai ya kasa bayarwa, amma ya biya wa 'ya'ya wasu ma har suna kasan waje wajen karatu. To kaga ilimin duniya ne ya me ya dame shi, amma wa hum anil akhirati hum ghafilun. To wannan zargi ne akan masu irin wannan ɗabi'ar. Sannan yana nuna kuma wannan zargin yana kunshe da yabo, yana kunshe da yabo game da masu fuskantar lahira kuma. An gane, dan suna cewa suna cewa abin nan zammu shay'i ko zammu diddi midhun li diddihi, wato zargin abu to yabo ne ga kishiyarsa. An gane ko? Tunda an yi zargi masu rungumar ilimin duniya su bar na lahira, to sai zamo yabo ga me? Ga wanda suke mai da hankali akan ilimin lahira, suke ƙoƙarin neman lahira, ya zama ko da duniyar za ta kubuce musu ba su damu ba, suna ƙoƙarin su ga sun nemi lahirarsu. Waɗanda suke fuskantar lahira, suke neman ilimin lahira, ko da sun kasance iliminsu ɗan kaɗan ne game da al'amarin duniya, to su ne mafi falala akan waɗanda suka tara ilimin duniya amma ba su da na lahira. Masu ilimin lahiran suka damu da lahiran, ko da iliminsu na duniya kaɗan ne, in ka bashi salula ma sai ya ce da Allah nuna min yadda ake mesaji, nuna min yadda ake sa kati. Amma dai malami ne maharracin Qur'ani, ga fiqhu ga tafsiri, amma dai in ka bashi salula ma bai iya sa kati ba, Ya ce nuna min yadda ake yi, ya jahilci wasu abubuwa naku na duniyar ku taku ce dama, haka manzan Allah ya ce. To wannan shine wayayye mai ilimi, shine wayayye mai falala fiye da wanda shi ya gama sanin komai na duniya amma lahira ko oho. Ina fata an fahimta. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon neman lahirar mu. Duniyar ma ba a hana nema ba, amma sai a yi kaffa kaffa, a yi taka tsantsan kar mutum ya shigaltu da ita talabar shi da lahira. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.